Na ƙarshe, cuta na prostate enlargement yana da wahalan magani, musamman ta ɓangaren wanda shekaru ya same shi. To amma almuhim shine daga cikin wahalar da mutane suka fi samu a wannan cuta, kamar yadda Larabawa suka kawo a cikin littafin Abdul Badir, Dr. Abdul Na'im ya ce sunansa prostata. Wannan ciwo shine prostate enlargement. Wannan ciwo yana daga cikin ciwon da yake sanya mutum wahalan fitan fitsari ko yawan fitsari ba tare da cuta na diabetes ba, kuma yana sa wa ɗan adam lalurori da yawa. Daga ci abin da aka yi bayani na farko shine bayan mutum ya kiyaye dokokin da likita ya bashi, aka ce dole ya kiyaye daga cikin nau'in abin da zai ci. Mai wannan cuta ana so ya haƙura da yawan cin nama, in dai jan nama ne ya haƙura da shi. Na biyu, abin da ya shafi madara ko nono. Na uku kuma, ana buƙatar mutumin da yake fama da wannan cuta ya rabu da shan abin da yake alaƙa da giya, ko kuma abin da yake alaƙa da zaƙi, ko kuma wani chemical. Sannan na gaba, ana buƙatar duk mutumin da yake da wannan cuta, musamman wanda yake da cutar da take alaƙa da cuta na prostate cancer, ana so shi ma ya rabu da cin abubuwa waɗanda suke kamar abu mai maiko, abu mai zaƙi, abubuwa waɗanda suke sanya wa mutum, za su sanya masa kitse a jiki. Daga ciki kuma sun ba da shawara amfani da 'ya'yan itatuwa, musamman irin su kankana, musamman irin su lemon tsami, musamman irin su ɗanyen citta, musamman irin su gwanda. Aka ce 'ya'yan itatuwa ne da suke daidaita wannan.
Ya ba da shawara dangane da irin abin da ya kamata mai wannan cuta ya dinga ci dai kun ji ya ce akwai shan su musamman 'ya'yan lemon tsami, a dinga shan lemon tsami ba wai 'ya'yan cikin shi ba, da kuma gwanda, a dinga shan gwanda, a dinga shan kankana da sauransu. Wannan suna daidaita wannan cuta. Akwai shawarwari da dama da malam ya bayar dangane da masu wannan cuta ta prostate enlargement. Sannan kuma ya yi bayani akan cewa cuta ce wacce ana so mutum in yana da ita ya nisanci kansa dangane da shan abubuwan da suke da zaƙi, da sannan kuma uwa uba ma idan mutum yana mu'amala da giya ya daina, domin ita ma kanta tana ƙara ƙarfin wannan cuta ba kuma sauƙi take nemawa ba. Dangane da irin abubuwan da mutum ya kamata ya ci shine ya dinga cin 'ya'yan itatuwa kamar 'ya'yan fruit kenan. Za ka dinga cin kamar gwanda, tana da matuƙar mahimmanci a jikin ɗan adam, kuma gwanda tana magungunan da mutane ba sa tunani. Sannan kuma a dinga yawan shan kankana, ita kanta kankana sinadaran da suke jikin kankana Allah ne kaɗai ya sani, kuma suna taimakawa masu wannan cuta. Malam da ya yi bayani dangane da waɗannan abubuwa kuma za su taimaki mutum sosai matuƙa gaya, za su taimaka ma jikin shi. Sannan ko da a ce mutum ba shi da wannan cuta, shan 'ya'yan gwanda suna ƙara wa mutum lafiya, sannan kuma da shan lemon tsami shi kansa. Domin akwai mutane da dama wanda ba sa son shan lemon tsami saboda lemon tsami an canfa shi yana da wasu sinadarai da suke kashe sha'awa. To akwai ɓangaren da kuma za ka sha lemon tsamin kuma zai ma amfani kamar yadda dai malam ya faɗa, ana shan gwanda da lemon tsami da sauransu da duk wani abu da ya danganci 'ya'yan itatuwa za ka dinga amfani da su. Duk mai fama da wannan cuta ta prostate enlargement ko prostate cancer ya yawaita shan irin wannan, in Allah ya yarda ana samun sauƙi da waraka da izinin Allah. Sannan ya nesanta kansa da shan abubuwa masu zaƙi, kamar irin abubuwa masu zaƙi dai mutane sun sani, duk abin da ya danganci zaƙi ya nesanta kansa da shi. Kar ku manta idan kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa.